Sai ta ce, ga kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara ita ma kadara ce, yar hajiya a cikin ruwa allura ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. Yar hajiya giwa mai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa daji.
Yawwa, sannan ku yara. Eh, sannan ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya ce dan samu wani dan abin. Yawwa. Amarya. Alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zobo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku na gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika makoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika makoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba. Ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Yar hajiya giwa mai kasaita ce.
Kai, subhanallahi, kamar fa jikina ya ƙara canzawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kenan. Allah mai yin yanda ya so a lokacin da yake so. Wannan abin da ke faruwa da ni na sauyin halitta, da wani ne zai faɗa min ko in yi mafarkin haka, da ba zan taɓa yadda ba. Inda labari aka bani akan wani ko wata, ko da mafarki ne, ba zan taɓa yadda da wannan abun ba. Amma sai ga shi a kaina yake faruwa. Ni ba aljana ba, ni ba wahainiya ba, ni ba matsafiya ba. Haƙiƙa ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya yi gaskiya. Kowane bawa da baiwar da Allah ya masa. Wasu bayin ma ba san baiwar da Allah ya musu ba. Wataƙila ni baiwar da Allah ya min kenan. Babban abin da ya fi ɗaure min kai, daga ni sai iyayena ne kaɗai muke ganin wannan sauyin halitta ta.
Yar hajiya giwa mai ƙasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara ita ma kadara ce, yar hajiya a cikin ruwa allura ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. Yar hajiya giwa mai ƙasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara ita ma ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. Yar hajiya
Ba da mata bari zan gaya musu.
Kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara ita ma kadara ce, yar hajiya a cikin ruwa allura ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. Yar hajiya giwa mai ƙasaita
Bari da Allah. Zan iya samun lambar gida?
Da mutunci an tantance, bambanci.
Naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce.
Sai mai waya ko?
Yar hajiya a cikin ruwa allura ce, mai rabo ka ɗauka wannan sa'a ce. Yar hajiya giwa mai kasaita ce, ga kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci.
Abokina ne. Normal wallahi. Wallahi na ɗan so wajen ne gaskiya. Ok, ina zuwa ne. Hello? Eh, yanzu nan na gaishe a nan cikin shopping. Eh, kina ina ne? Ok, to idan baki nisa baki ƙoƙari sai ki dawo bakin gate in ya so sai na zo mu haɗu da ke a bakin gate na baki. Eh, ni ina cikin. Ok, to ba damuwa, yanzu nan zan zo mu haɗu bakin gate ɗin.
A ka tsaya nan, na dawo zan biya ka. Kar ka samu damuwa.
Ce bambanci naira da dala aya ce, alfarma da kuɗi wannan siffa ce, ko ba kuɗi nasara.
Allah taimake hajiya.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Allah taimake hajiya.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata. Ai ina gaya miki, daga can gida nake na biyo ta makwata mu ne na ce lallai hanya ta biyo ni, na ce lallai na biyo to sai mun Shoprite, na san nan ne ba inda ya wuce ne gidan ke sayayya. Ce na biyo ta nan gidan mu na biyo. Cikin ikon Allah kuma muka haɗu.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata. Akwai biyan buƙata. Allah taimake hajiya.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata. Allah taimake hajiya. Akwai biyan buƙata. Allah taimake hajiya.
Hello, ‘yan mata.
Hello, salamu alaikum, da wa nake magana?
Ni ne wanda muka haɗu da ke a jiya Shoprite.
Ok, na gane, to ya kake a gida?
Wallahi lafiya kalau, to da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Wallahi dama na kira ki ne kawai mu gaisa.
Na gode, sai an jima.
Ok, to ba damuwa, sai an jima.
Da mun yi zaune mun yi shiru, za a kawo mana. A wasu mene za ya kamata a kawo?
Eh, waita. Ga wani maltina guda uku.
A wasu akwai labari fa.
Haba.
Jiya na yi wata zazzafa
Haba da Allah.
bari kawai sai ma ka ganta.
Haba, ina haka?
Kasan na gaya ma na je shopping jiya. A can muka haɗe da ita tana ƙoƙarin har ta biya kuɗin shopping nata. Sai na ce ma customer care bari zan biya, sai na biya duka har da nata.
Ce irin harkar girman nan.
Harkar girma fa.
Hakan yayi wallahi.
To kuma na buƙaci kwantar nata kuma sai na samu. To amma da shawara, yaushe kuka ga ya kamata na samu time na je wajenta domin mu gana da ita? Haka ne gaskiya.
Eh, kawai a je gobe mana. Ka san sanya aikin gara ne ai.
Eh, gaskiya shawarar ka yi a ba su. Bari na ga da yamma ya kamata na je kamar irin ƙarfe 5, ƙarfe 6 zuwa 6:30 zuwa 7.
Ya haka ma yayi.
Ina ga wannan lokacin ya yi ba.
A yayi ma.
Ah, Allah taimake hajiya. Allah taimake hajiya.
Allah taimake Hajiya.
Da alfarma.
Hajiya kin fa hajiya.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata. Hajiya kin fa hajiya.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata ka. Na gode miki, Allah sassaka. Ai ina gaya miki Hajiya. Kin san area mu nake gaya miki ta a hankali warin kwata waya ko zaro. Yasa kawai ni lokaci lokaci nake biyowa nan. In dai zan zo ga manyan manyan gidaje irin nan da manya manyan motoci. To ni kawai in karanta cikin farin ciki zan iya sati guda ma ban ci abinci ba.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Idan da alfarma.
Akwai biyan buƙata. Hajiya kin fa hajiya. To ya kike ya gida a hajiya kuma?
Yanzu kala wallahi ya kasa hajiya ba ta gari ai ta.
Allah. Ta ji mun tana wace kasa kenan?
Wallahi hajiya tana ni can Dubai ƙasa.
Ok, Dubai?
Zama.
Ah, ka ji manya kai kai. Wayo Allah, Allah ba mu duniya da lahira. Allah miƙa min gaisuwa. Gaskiya ina ga ko keke ko jaki ne ko doki ne na sha. Akwai biyan buƙata.
Shiga ciki saboda rana.
Ok, thank you. Na gode, na gode. Shikenan, na gode Raja. Godiya nake Raja. Bari in je.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya kike? Ya gida? Ya kwana biyu?
Lafiya kalau.
To, haka ne, ko kin gane mai magana?
Eh, kamar kai ne wanda muka haɗu a Shoprite.
Eh, ni ne, ashe baki manta ne ba, ai na yi tunanin kin manta da ni.
Ya za a yi na manta ka?
Na ce ba, da Allah ko zan iya sanin sunanki?
Eh mana, suna na Sumayya, amma an fi sani na da 'yar ajiya.
Kai, ka ji manyan 'yan mata, gaskiya sunan nan naki ya mun daɗi sosai gaskiya.
Allah ko?
Eh mana, gaskiya na faɗa, ai ba ƙarya na yi ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai, na gode.
Ba sai kin man godiya ba, idan ba dama amma ya za mu iya haɗuwa kuwa?
Eh, amma ni ba na yawo sosai. Gaskiya sai dai in za ka zo gidanmu ka same ni.
Haka ne gaskiya, shi ya fi dacewa. To ba damuwa, sai kin gani.
Ok, to shikenan. Na gode, sai na ganka.
Gaskiya na gode sosai. To sai an jima.
Yar hajiya giwa mai kasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa daji.
Yawwa, sannan ku yara. Eh, sannan ku. Uwar gida. Ga kuma amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya ce dan samu wani dan abin. Yawwa. Amarya. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zobo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, oziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanadi na musamman Na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba. Ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
‘Yar hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. ‘Yar hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. ‘Yar hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da ‘yar hajiya. Ilahuna gano.